Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlatu Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ki yi shiru kin ji Bina ta? Ita kan Baba Mari dariya suke bata domin tun da aka fara naƙudar suka ruɗe, musamman yadda ita gwanar take narkewa. Ta san akwai ƙaton aiki domin daga wash Abi ya rikice, ƙannen ma kuka suke. Tun da aka kawo ta asibitin da asuba suke tsaye, sallah ce take fita da su. Baki ɗaya sun kiɗime, kowa gani yake za ta mutu. Ƙarfe 10 na dare lokacin ta yi laushi, babu bakin magana sai yada kai take. Kafin Allah ya nufe ta ta sauke nauyin da Allah ya ɗaura mata. Ta sauke ƙatuwar 'yarta mace mai masifar kama da ubanta, don har yanayin Hajiya Latifa take da shi. Bayan an gyara ta, aka gyara bebin, sannan Momi ta miƙo min ita. "Momi, nawa ne?" Na tambaye ta ina son yin kuka. Murmushi ta min sannan ta gyaɗa min kai tare da miƙa min ita. Da sauri na amshe ta. Ina kuka tare da kirari ga Ubangiji, tare da mata addu'o'i. Albarka nake saka mata, cikin wani irin farin ciki nake mata du'a'i. Har na gama sannan na mata huɗuba da Maryam tare da kallon Momi. "Momi, sunanta Maryam." Murmushi ta min sannan ta ƙara mata addu'o'in. Sannan ta fita da ita. Mohan, ya tabbata na rasa ka kenan. Ga Maryam ta zo na maka gaban kaina. Duk da na tsane ka amma har abada ba zan daina ƙaunar ka ba. A hankali barci ya gaba da ni. Karɓar yarinyar ya yi yana kallon ta, ƙwalla ne ya cika mishi idanun shi. Rabonta ya tsaga a wannan lokacin. Da ba a yi auren ba da abin kunya za mu gani. Soyayyarsu mai ƙarfi ce, da ba a mallaka musu junansu ba, ƙarfin rabon zai iya sakawa su aikata abin da zai dame mu. Kai masha Allah, na yi sabuwar amarya. Dole ma na gaya wa yallaɓai. Miƙa wa Baba Mari yarinyar ya yi bayan ya gama mata addu'o'i. Yarinyar ta sha addu'a. Baba Mari ma haka ta mata. Ai a daren ya kira Prime Minister ya gaya mishi. Sannan ya gaya wa Professor Ibrahim Ɗanba'ari. Kafin ya rufe lambar shi ya kira Mohan bai shiga ba. Dole ya kira Ɗanba'ari. Canza mata ɗaki aka yi sannan suka koma ɗakin. Bayan sun gama kallon yarinyar. Haka suka mai da yarinyar gurin mahaifiyarta, suka mai da Baba Mari da su Bina gida. Momi kuma ta zauna a jikinsu tana kallon kyakkyawar 'yarta da jikarta. Cikin wani irin yanayi tashi ta ɗauro alwala. Bayan ta yi sallar nafila, tana jin wani irin natsuwa na shigarta har kusan ƙarfe 2 ta kwanta. Da asuba kukan jaririyar ya tashe ta. "To, limamiya, za ki gaya min lokacin sallah ya yi ne?" Ta miƙe tana kallon yarinyar da take kai hannunta baki. Banɗaki ta shiga ta ɗibo ruwan zafi ta kawo musu magunguna. Ta saka a ruwa tare da auduga ta goge ƙirjin Maimuna da take barcin wahala. Bayan ta gama ta maida ruwan ta dawo ta ƙara goge bakin nonon sannan ta saka wa yarinyar yadda za ta zuƙi nonon. Babu shiri ta buɗe idanunta. "Momi, yi min shiru, maza ɗauki ki bata." Cikin jin kunya ta ja mayafin Momi ta rufe, ta fara bata tana sha. Sai yatsuna fuska nake kamar zan fashe da kuka na ce mata, "Momi, kuma sai yaushe za ta daina shan nonon? Ni wallahi ba na so ya lalace." "To idan ba kya so ya lalace, kar kina ɗaurin ƙirji." Ai kuwa na zaro mata ido tare da cewa don Allah ai kuwa na daina. Da ta ga zan ishe ta da shirme ta nufi banɗaki, kafin ta fito mun koma barci. Sai da ta gyara mana rufin. Da safe aka sallame mu bayan likitocin sun ɗauki hotuna na da na yarinyar. Lokacin da muka iso Baba Mari ta yi min wanka, bayan ta gama min ta yi wa bebin. Bayan ta gama na yarinyar, Momi ta shigo da abinci da kuma wasu magunguna ta bani na sha. Sannan na gyara na ci abincin kaɗan. Ina kallon su cikin so da ƙauna ita da Baba Mari da suke kiranta Hajja. Suna gama shirya yarinyar suna yi suna hira kamar ba uwa da ‘ya ba. Domin hirarsu mai mahimmanci ne kuma da Fulatanci. Bayan sun gama suka miƙa min yarinyar, shigowa Bina ta tare da ɗaukar hoton yarinyar da ni. Domin tun da aka fasa auren Mohan da Jalila suka shirya da mutuminta. Ɗaukar hoton ta ta tura mishi, bayan ta gama tura mishi sai ga kiran shi ta WhatsApp. Maimunari, barka, ashe mun zama baba. Murmushi ne bayan na gaya mashi fuskar yarinyar. Kai jama'a. Wannan ta doke Mohan sai dai Ammi. Dan Allah kuna wata ƙasa ce mu zo ganin Princess. Ka yi haƙuri kawai, akwai lokacin da za ka gan mu. Ba za mu zo bikin ku ba.
Alhamdulillahi, addu'o'i ya min sannan ya gaya min zai tura wa Mohan da sauran 'yan uwan shi. Bayan mun gama wayar na kwanta da yarinyar ina jin su Momi suna hira. Kin ga baƙin kishin wacce mai ƙaramin kan? Sun rusa wa yaron nan neman auren shi. Juya musu baya nai domin Momi zargina take akan ni ce na zuga Bina ta saka aka fasa auren Mohan. Mohan, ga abin da muka samu, tashi ka gani. Miƙa hannu ya zai amshi bebin da yake hannun Maimunari, wayar shi ta yi ƙara. Tashi ya zaune tare da dafe goshinsa, yau kwana 2 kenan yana yawan mafarkinta. Amma na yau ya ganta ta haihu ne. Ƙarar wayar shi ya yi ya kuma duba, Abbu ya gani a rubuce. Ɗauka ya yi tare da sakawa a kunnen shi, Abbu, alhamdulillah, ina taya ka murna ka zama uba. Maimunari ta haifi ‘ya mace har ta yi mata huɗuba ta Maryam. Murmushin jin daɗi ya saki tare da shafa kanshi yana murmushi kafin ya ce musu, Abba, ni ne na zama uba? Alhamdulillahi, Ubangiji na gode maka. Ya faɗa bayan ya kasa cewa komi. Kashe wayar ya yi tare da fashewa da kuka yana sujjadar godiya. Kuka yake Allah ya azurta shi da ‘yar shi ta kanshi. Babu ƙazanta babu komi. Kiran Khalil ya bai same shi ba, ya tashi ya shiga banɗaki ya yi alwala. Bayan ya fito ya gabatar da nafila har lokacin sallar asuba ya yi. Yana gamawa ya kwanta sai barci, cike da farin ciki don har zuciyar shi ya tafi gare su. Sai mafarkin iyalin shi yake kamar zai yi yaya. Washe gari yana isa gurin aikin shi domin yana aiki da FBI ne, kuma yana isa ya gaya wa abokan aikin shi matar shi ta haihu. Ai kuwa Florence ta taho cikin murna za ta rungume shi, ya kauce ta faɗi. Wajen ƙarfe 12 na rana Khalil ya turo mishi hoton yarinyar da uwar yarinyar, wani irin abu ya ji ya taso mishi. Ƙasan hoton an saka mishi lambar Bina. Da sauri ya ɗauka bayan ya kira kuwa. Ya ƙi shiga, tsaki ya tare da saving number ya duba, ai kuwa tana WhatsApp da shi, don haka ya saka hoton bebin. Murmushi ya sannan ya tura mata saƙo. Dan ya ga ta saka hoton bebin. Murmushi ya sannan ya tura mata saƙo, Bina, Mohan yake magana. Bata buɗe ba sai bayan awa ɗaya ta buɗe saƙon don shi ma ya saka hoton yarinyar kan DP ɗin shi ne. La, Hamma Mohan, kai ne? Ga ni ga Anty Muna, na ɗauko maka hotonta. Zan so hakan idan da hali, idan kuma babu ki ce mata ina mata barka. Voice ta saka tana jin ta, amma dai Adda Muna bai dace ba kawai don na ce yana ga wallahi zan saɓa miki, kar ki sake ki tura mishi hoton yarinyata. Na tsane shi kuma wallahi idan bai daina bibiyar rayuwata ba sai na ba shi mamaki, shi ma da yake da uwa take son shi kar ya kuma nema na. Idan ba haka ba wallahi sai na ba shi mamaki, ta faɗa. Murmushi ya domin babu macen da za a ci zarafinta ta yi haƙuri kamar Maimunari. Ta ɗauki ƙaddarorin mabambanta, ta ga jarabawa kala-kala, don haka bai ga laifinta ba. Allah ya sa labarin. Murmushi ya yi yana mai kashe datar. Ya so ya ga yadda Maimun ɗin take, yadda take tsiwa, ya so ya ga yadda take masifa. A hankali ya shafa kanshi yana murmushin jin daɗi ya ce, ya Allah, ka zama shaidata duk ranar da Maimun ta shiga hannuna, wallahi sai na gyara mata zama yadda ya dace insha Allah. Ya faɗa yana shafa kanshi domin ya yi wallahi yana jin matuƙar suka haɗe to ba makawa sai ya bi da ita yadda ba za ta kuma ba, sai ya nuna mata shi namiji ne da ba a raina shi cikin sauƙi. Duk zai iya haƙuri da komi amma ya tsani rashin kunya, musamman ma yadda ta raina shi lokaci guda. Bayan yana ji a zuciyarshi da gangar jikinshi tana haukar son shi. Shafa fuskar shi yayi yana murmushi. Ranar Bina ta sha faɗa a gurina, su Momi watsar da mu suka yi. Ranar da muka cika kwana 5 Abba da Abbu suka zo. Abin ya bani mamaki amma ganin su bai rage komai ba. Sai ƙara min ƙaunar yaron su, na gaishe su ina kuka. Allah ya miki albarka, Ubangiji ya raya abin da kika haifa. Ubangiji ya shiga al'amarinku. Amin ya Allah, amin yallaɓai. Miƙewa ne na koma ɗaki ina kuka. Ka ga ikon Allah, yarinya ta raba gardama, ka ga yadda ta ɗauko ubanta har da kakarta, in ji Abba.
Shi kan Abbu kiran matar shi ya suka gaisa, sannan ya gaya mata gashi a gidan su Maimunari tare da sabuwar amaryar da ya yi. Nan suka shiga wasa har aka kawo min wayar, sannan suka gama maganar. Suka gama maganar su ne na manya akan nan da wata 2 za su taho bikin Bina da Khalil. A nan suka ci abincin rana da na dare sannan suka wuce. Tana gefe na tana waya, wallahi ba na jin me take cewa domin maganar ciki-ciki ake yin shi da salon shagwaɓa. Make ta ne tare da kallon ta, ki kular min da Widad, zan shiga banɗaki. Na faɗa mata ina nufar banɗaki, juyawa ta yi gurin yarinyar tana mata wasa tana waya. Bayan na fito na ji tana sauke nishi a hankali. Fusgar waya ne tare da sakawa a kunnena. Khalil, kar ka ɓata albarkar aurenka daga waje. Duk abin da za ka yi ka jira ta shigo gidanka, meye na wasu abubuwa haka? Na cilla mata wayar. Miƙewa ta tana tura baki, idan ke ba za ki kula da masoyinki ba, ki bar ni na kula nawa saurayin. Zo nan, na kira ta, tana zuwa na riƙe kunnenta. Na maƙale a zuciyar shi ce, sabida soyayyarmu babu ƙazanta. Ina rungume shi duk lokacin da na so, sau ɗaya na sumbace shi ranar da muka samu saɓani. Ke soyayyar ku shirme ce, ni tawa da shi guba ce domin idan muka haɗu tabbas Allah kaɗai ya san me zai faru. Sannan na ture ta, dariya ta saka min tare da cewa matar nan baki da alƙibla. Shekaran jiya kika ce kin tsane shi, yau kuma kina haukar son shi. Duk wanda ya shiga tsakaninku zai mutu wallahi. Share ta ne na ci gaba da rarrashin Widad da ba ta gajiya da rikici. Haka Momi ta shigo da kayan da aka kawo mana, akwati huɗu. Tsayawa nan ina mamakin wannan al'amarin. Kayan yarinya kuwa babu laifi wai don ba a can na haihu ba. Da na ga kayan jaririya har da sarƙar farin gold. Ranar da suka dawo ya miƙa wa Ummul Aiman hoton bebin. Yallaɓai, yarinyar nan ta fi babanta kyau. Duba hancin har baka. Shi ne baka kawo mana ita ba? Wallahi da na tura wa ubanta kamar zai yi kuka. Tausayi yake bani, ya faɗa yana cin abinci. Gaskiya ya kamata ka gaya mishi inda suke. Ai ba hujja ba ne. Insha Allahu zan gaya mishi. Me za ku yi ne na sunan? Dan na gaya wa Kausar ta zo ku tsayar da magana. Ya tambaye ta, i duk yadda ka ce. Abu ne na kuɗi, don haka ya ware musu kuɗin da za su buƙata, don haka aka shirya gagarumar walima. Bayan an ba wa wata gidan abincin ɗaukar nauyin girkin walima, don haka gefe guda haka suka yi ta zirga-zirga, ita da 'yar gidan babban liman da ya bata. Da ke budurwa ce ga shi Radiya ba ta gidan tana Najeriya, hoton yarinya aka ba wa wasu masu yin aikin fosta. Suka musu aikin da ke an zuba musu kuɗi har da kalanda, memo, book, cup na tangaran, stickers na mannawa a bayan waya da abubuwa da yawa. Su kuma suka shiga hidima aka raba kaya sosai. Lokacin da Kausar ta nuna wa Hajiya Latifa ta ce mata, Ammi, kalli wannan yarinyar ta min kyau. Ƙura mata ido ta yi tana kallon hoton yarinyar da ya daki zuciyarta. Wace ce ta haifi mai kama da ni? Ai baki sani ba ne, ai gobe gidan nan akwai walima, duk da su yau ne suna, mu gobe ne za mu yi namu. Matar da kika tsana ce jininki, sai Allah ya raba gardama. Ga shi kowa ya san yadda Hamma Mohan yake kama da ke, shi ne Allah ya tashi sai ya saka wa Maimunari jininki mai mugun kama da ke. Sakin wayar ta tare da dafe ƙirjinta ta ce ta haifi cikin, to dama kin kifar da shi ne? Ta haifi Maryam sunan Nana, kin ga kuwa dole gidan nan a yi shagali. Ƙirjinta ne ya mata nauyi don haka tana riƙe da shi sai kallonta take, Ammi ya dai? Babu komai. Ina mamakin kamar da yarinyar ta yi ne da mu. Anya ma 'yar Mohan ce? Cikin baƙin ciki da takaici ta ce mata, Ammi, Ubangiji ya dube ki da rahamar shi. Ta kulle ɗakinta domin tana bin na Ammin za ta faɗi abin da Allah zai kama ta. Washe gari aka yi walima kuma da ke ba ta da kunya sai ga ta har a gurin tana gaya wa mutane 'yar Mohan ɗinta ne. Ga shi ba ta san inda yake ba, surutu irin mara hankali ta sake ta yin shi. Bayan an watse kayan da aka kawo na suna da mugun yawa, Kausar da Ummul Aiman wacce suke kira Small Mom suna ganin kaya ta ce mata, Small Mom, mun haɗa kuɗi za mu mishi sayayya namu kayan amma ina ganin za ta zo bikin ƙanwarta. A'a daughter, Abbanku ya ce ba za ta zo ba domin tana 40 za ta koma makaranta. Kuma idan ta zo za ta zama abin nunawa a cikin dangi. Da haka kawai ta yi zamanta da 'yarta, idan za su koma sai a koma mata da kayan.
Bayan suna da kwana 20 Momi suka fara hidimarsu da shiga kasuwa siyayyar kayan Bina da ita amaryar. Jego ya amshe ni, idan ka ga yadda na yi kyau ni da yarinyata kamar me, ba ma fita. Baba Mari jegon da take min, don haka na samu kulawa ainun. Lokacin da muka cika kwana 40, Abi da Momi da Baba Mari da Yumna aka bari a gida. Bayan an kawo min nani wacce za ta zauna har sai sun dawo. Yumna suna tsakiyar karatun gama primary school ne, ni kuma Abi ya nema min makaranta zan ci gaba da aji. Duk wanda ya kalle ni ya san na samu natsuwa. Ƙibar da na yi ta ɓoye tsawon da nake da ita. Ranar da na fara karatu ranar na haɗu da Malam Ansar, murna kamar zan yi yaya. Har gida ya kawo ni na nuna mishi yarinyata, haba bawan Allah. Haka ya ɗauke ta ya yi ta hidima da ita. Washegari haka ya kawo mata kaya niƙi-niƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.